Dalili uku da Tinubu yake son kowane gwamnan gaba ɗaya yake son gwamnoni su koma jam'iyyar APC. Na farko shine yana so ya sa mind ɗin mutane cewa tunda yana da gwamnoni, to shi zai yi winning zaɓe. Wato election ɗin has been settled even before the election. Mutane za su fara tunani ai yana da gwamnoni gaba ɗaya, ko da ba shi ya zaɓe ba, ko maguɗi aka yi, mutane za su yarda ai shi yake da gwamna. You understand? Yana so ya using propaganda a convincing ɗin mutane a ce, ah, to ai yana da governors, tunda yana da governor, governor ba sa zaɓe. Mun gani a 2023, Okowa mataimakin Atiku Abubakar ne, amma bai iya cin state ɗin shi ba, Peter Obi ya kada shi a state ɗin shi. So governor ba sa zaɓe. Jama'a kuma wannan gwamnatin sun yi losing interest a wannan gwamnati. Akwai babu public trust a wannan gwamnati. Performance zero wannan gwamnati. Ya ce idan bai mai da wuta 24 hours ba, to kar a zaɓe shi. Shin akwai wuta 24 hours a Najeriya? Shin akwai tsaro a Najeriya? Ko shekaran jiya a Zamfara an sa mutane a ɗaki, mutanen ƙauye gaba ɗaya an banka musu wuta. Wuta kuma ba wuta 24 hours a Najeriya. Kun gani na farko. Dalili na biyu kuma, Kashim Shettima, akwai labarin da yake nuni cewa za a iya cire shi. Maybe za a iya ɗaukan Christopher Musa. So in an tara gwamnonin gaba ɗaya, za a ɗau Christopher Musa saboda ya samu assurance cewa tunda gwamnoni suna bayan shi gaba ɗaya, in ya ɗau Christopher Musa, yana tunanin zai iya cin zaɓe a tunaninsa. Na uku shine yana so ya making country ɗin ya koma one party system, kamar abin da ya faru a Cameroon. Shi ma haka Cameroon ya zo ya soke party ɗaya ne ya koma. Duk wanda ya yi adawa da shi a kama shi a sa shi a prison. You understand? Malami ne, sarki ne ko ɗan siyasa ne, a maka barazanar EFCC. Ana using EFCC as an agency na chasing abokanan adawa. Adawa in kai wuf sai a kama ka EFCC, ko kuma jami'an tsaro su kama ka a baka tsoro. To wannan dalilin uku ɗin nan shine dalilin da ya sa Tinubu yake son kowane governor ya koma jam'iyyar APC, saboda ya samu assurance cewa idan gwamnoni suka koma jam'iyyar APC, yana tunanin cewa ai election has been settled even before the election. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.